Babun da ke magana akan sallar jana'iza, sallar gawa. To yana da kyau kowa ya saurari yadda ake sallar gawa. Wata rana kila za a ce ka jagoranci sallar, to kaga sai ka sai yadda ake yi a daidai wannan lokaci an ce ka jagoranta. To malam ya ce wa salatul janazati fardun alal kifaya wa arkanuha arba'a. Sallar jana'iza fardu kifaya ne, ma'ana bai zama fardu ayin ba. In an ce fardu kifaya, wani yana iya ɗauke ma wani. Idan an samu wanda za su je su yi, kai bai zama dole sai ka je ba. An fahimta? Idan ba a samu masu yi ba, to ku ɗin dai da kuke musulmai ku tashi ku je kuma sallah. Musulmi ya mutu. Kuma yana da rukunai guda huɗu, wa arkanu wa arba, yana da rukunai guda nawa? Guda huɗu. Bala ya ce na farko akwai anniya. Dole lokacin da zaka yi sallan gawa akwai niyya da zaka yi na sallar gawa. Wa arba'u takbiratun wa du'a, da kuma kabbarori guda huɗu. Kabbara nawa? Kabbara huɗu ake yi, amma akwai inda ake yin sama da haka, akwai inda ake yin bakwai, akwai inda ana iya yin tara ma, har tara, amma dai hudun ya fi shahara. Allah ya ji kan Mala Albani Zaria, lokacin da ya rasu kabbara tara aka masa, kabbara tara aka mashi. To wa du'a, da kuma yin addu'a a lokacin da ake kabbara, bainahunna, tsakanin kabbarorin, wassalamu, da kuma yin sallama. Waye da u bima tayassara, a lokacin da mutum zai yi addu'a, yayi addu'a da abin da ya sawwaka a wannan lokaci da yake yi. Sai ce wastahsana bin Abi Zaidin fi risalatihi. Ibn Abi Zaidin kirawa ne a cikin risalarsa ya kawo, ya kyautace cewa an ya kula yana da kyau mutum idan zai addu'a ya kawo wannan sigar. Shine sigar ga yadda yake: Alhamdulillahi allazi amata wa ahya. Ko godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kashe kuma ya raya. Sai ce walhamdulillahi allazi yuhyil mauta, godiya ta tabbata ga Allah da yake raya matattu. Lahul uzma wal kibriya, girma da girmama girmama yana ga Allah maɗaukaki. Wal malaku wal mulku, da kuma mulki yana hannun Allah, wal qudra, da kuma iko. Domin idan zaka yi addu'a Allah ya amsa, ana so ka fara da yabo ne. To nan yaban ake ma Allah subhanahu wata'ala dan ya gafarta ma wannan mamacin. Wa sana, da yabo, huwa ala kulli shay'in qadir, Allah game da komai mai iko ne. Idan ka gama wannan, a kabbara na nawa? A kabbara na farko abin da ake so, duk da na ga kaman shi bai kawo a nan ba, idan mutum ya kabbara na farko ana karanta Fatiha. An bayyanta? Kabbara na biyu sai kai salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kabbara na uku sai kai addu'a ga mamacin. Kabbara na huɗu sai kai addu'a ga sauran musulmai. An bayyana? To sai ya kawo sigar salatin, sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ka karanta wannan. Bayan ka gama nan, ka yabi Allah, ka yi ma annabi salati, sai ka ce Allahumma, yanzu zaka fara yi mamacin addu'a. Yanzu duk wannan abin da kai kana yabo ne ga Allah da fara kwarzanta Allah saboda Allah ya saurare ka. To a wannan baban bayan ka gama sai ka fara addu'a ga mamacin. Allahumma innahu abduka wa ibn abdik. Allah, wannan mamacin bawanka ne kuma dan baiwa dan bawanka ne. Wa ibn amatika, dan baiwarka ne. Anta khalaqtahu, Allah kai ka halice shi. Wa razaqtahu, Allah kuma kai ka azurta shi. Wa anta amattahu, Allah kai ka kashe shi. Wa anta tuhihi, kuma mun san kai zaka raya shi. Wa anta a'lam bi sirrihi wa alaniyati, Allah mun san kafi kowa sanin sirrinsa da bayanansa. Ji ina ka shufa'a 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 lahu fa shafi'ina fihi. Ya Allah, mun zo dan ka ba mu ceton wannan bawa. Allah, mun zo ka ba mu cetonsa. Allahumma inna nastajiru bi habli jawarika lahu. Allah, muna neman maƙwabtaka da igiyan da yake maƙwabtaka da kai, innaka zuwa fatin wa zimma. Haka za ku yi ta yi. Allahumma qihi min fitnatil qabri wa min azabi jahannama. Allah ka tsare shi daga azabar kabari, daga azaban jahannama. To idan duk musulmai suna karanta wannan, to shi wannan mamacin A daidai wannan lokaci idan akwai wani zunubi da ya mamaye shi da Allah yake so ya kama shi da shi, to a daidai wannan lokaci sai addu'a ku ta yi tasiri, sai Allah ya fasa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk musulmin da ya mutu aka samu musulmai guda 40, a cikin musulmai ɗin nan guda 40, su 40 ɗin dukkaninsu ba wanda ya taɓa ma Allah shirka, suka zo suka yi sallar jana'izan suka masa addu'a, Annabi ya ce face sai Allah ya gafarta musu dalilin addu'o'insu. Ka'ida ne wannan. Shi yasa sauri akwai mamaci idan ya rasu sunna ce, sunna ce, amma kuma akwai inda idan akwai bukatan jinkirin a jinkirta. Shine inda idan an san akwai bukatan karuwan mutanen kirki su zo su sallaci gawansa, a jinkirta su zo su sallaci gawansa. Kuma yana da kyau idan mutum ya rasu a nemo duk inda mutanen kirki suke a gaya musu, duk wanda ka san mutumin kirki ne ka kira shi a waya ka ce mashi wani ya rasu ka zo mu sallah. Addu'ansa yana da tasiri akan mamacin, saboda cetonsa kuke nema masa. Kuna addu'an ne a wannan lokaci kun taru, domin yanzu idan an zo sallan za ku yi masa addu'a. Idan an idar da sallan an tafi makabarta, nan ma Annabi yake cewa istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit fa innahu ana yus'al. Annabi ya ce ku nema ma dan uwanku gafara, ku deki Allah ya tabbatar da shi a kabarinsa, domin yanzu nan za a fara mai tambayoyin kabari. Albarkacin addu'o'inku da kuke yi, to sai ku ga Allah subhanahu wata'ala ya dube shi da idan rahama. Wani ma fa a nan fa Allah yake gafarta mashi a wannan sallan. Kai ka ɗauka sallan ana yin shi ne haka idan sai saboda shari'a ce na musulunci. Ai ba a nan ta ku ceto dan uwanku daga cikin wani yanayi da zai shiga a uquba cikin kabari, ku ceto shi. Wannan addu'ar ta ku ceto ne gare shi. To shi yasa ake kwadayin, shi yasa ake ganin idan mutum ya rasu aka samu yawan mutane a sallar gawarsa, ana sa ran ya rabauta. Domin Annabi ya ce mutane 40 fa su sallaci gawanka, kuma cikinsu ka'idar ya zama babu wanda ya taba ma Allah wa shirka, ma'ana ba wanda yake da tabo, ba wanda yake da tsohon tabo. To sai Allah ya dube ka da idan rahama, dalilin sai Allah ya yafe maka. Amma sai ga yanzu fa ba wannan magana kawai da ga an zo ana to abubuwa, mutane ma yanzu ya zama raka gawa ma siyasa ya zama. Yana gari ne in ba a san mutum ba zai gama ba za je wai saboda ba ka san shi ba, baka san shi ba, za ka je raka gawar shi ba. Kuma bayan Annabi ya ce a haqqul muslimi alal muslim khams, daga ciki akwai wattiba'ul janaiz da raka gawa. Sai ga mutum wai in an ce an yi rasuwa bai san wai saboda bai san waye ya rasu ba, da haka ba zai sallaci, ba zai je sallaci gawansa ba, ba zai je raka gawarsa ba. To yo in ka je raka gawar nasa, kai ka san albarkar da zaka samu dalilin sa, kuma kai ka san albarkar da zaka samu. Albarkar da zaka samu ba shine abin da Annabi ya faɗa. Duk wanda ya raka gawa, duk wanda ya zo aka sallaci gawa da shi ya raka ta, yana da ƙiraɗi biyu in ji manzo Allah. Wannan ƙiraɗin Annabi ya ce kowane ƙwaya ɗaya kwatankwacin girmansa kamar girman dutsen Uhudu na lada. Idan kuma baka samu daman ai sallah da shi ba karaka, to kana da ƙiraɗi nawa? Ɗaya. Kai hasara da kaje? Ai baka yi hasara ba, baka yi hasara ba. Shi yasa ake ganin wanda ya mutu akan aikin banza sai ka ji ana cewa malamai sai su ce ba mutanen kirki ba za su sallace shi ba, ma'ana an haramta mashi samun rahaman kenan. Ko ya ce mutanen banza su sallace shi saboda ya zama ta'aziri ga 'yan uwansa su gane cewa fa ga irin wanda ya mutu akan wannan tafarki ga irin abin da za a masa, wannan ya tsorata su. To yana da muhimmanci wannan addu'a, yana da muhimmanci. Ba za ka san muhimmanci ba sai ran da ka mutu aka fara maka, kaga kana za a kai ka wuta, addu'an mutanen ya cece ka, addu'an mutanen da suka zo sallace ka ya cece ka. Yanzu ka zauna da kowa lafiya kawai, mutane su zo su maka addu'a, su faɗi alheri akan ka, su maka addu'a na cewa Allah ya ji kanka. Duk wani mumuni fa ya ce Allah ya ji kanka sai ya je maka, sai ya je maka. Allah ta'ala ka samu dace. Wani zai iya cewa idan ya zo yin addu'an a sallan jana'iza bai san yadda zai da larabci ba, ko tun daga shi da larabci yake kawo.
Akalla ka samu wani ka haddace maka iya baka iya ba, samu wani dan guntu. Shi dai wannan ya kawo ne ya ce alal mustahsan, akan abin da yafi kai wannan. Amma idan baka iya wannan din ba, kana iya samu wani dan guntu, ko kuma ka ce Allahumma ghafirhu, ila ita ka iya Allahumma ghafirhu warhamhu, to kai ta maimaita Allahumma ghafirhu warhamhu, Allahumma ghafirhu warhamhu, ko ya dai fuka ce kai shiru, tunda mutane ga sunan zai ga zo sallar jana'iza wai dan ba iya ba sai ga fito ko ya shiru. Ka zo cike layi ne fa kawai fa, ba addu'a kake yi ba, ko kuwa za ga ana yi ba san me ake fara ba, ba sani ba. Da yawa da kake gana ana zuwa sallar jana'iza na mutane ta zuwa a zo a taron nan, wasu wallahi ba san me sai ake fada ba. Wani kawai ya zo kawai iya abin da zai iya in ya ji an ce Allahu akbar, shi ba ce Allahu akbar, amma bai ake fada bai sani ba. Wasu suna dan iya ƙoƙarin su in za a yi sallan kafin a yi sai liman ne ya je ce ta jama'a, duk da bai tabbata a sunna ba yin haka. Yau ga to jama'a, kabbara na farko ga abin da za mu faɗa, kabbara na biyu ga abin da za mu faɗa, kabbara na uku ga abin da za mu yi, ko to in ma baka iya da larabci ba, yi da Hausa an yafe baka, ya fi dai kai shiru kakka yi, ko kuwa kai mashi addu'a da sauran mumunai. To wannan shine abin da ake magana a kai. Allah ta'ala ya mana tawfiki. To sai ya ci gaba da cewa Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi wa akrim nuzulahu. Allah ka gafarta masa, ka rahamshe shi, ka bashi lafiya, ka karrama masaukinsa da zai je ya samu, ko wasi' madkhalahu, Allah ka yalwata kabarinsa, kar ya zama kabarin kunci ne gare shi, ya zama yalwa ce gare shi. Wa aghsilhu bima'in wa thalji wal bard, Allah ka wanke shi da ruwa da raba, wa thalj da kankara da raba, raba irin ta aljanna. Wa naqihi min adh-dhunub wal khataaya kama yunqqa thawb al-abyad min ad-danas. Allah ka tsarkake shi daga zunubin da ya aikata, kaman yadda ake tsarkake farin kaya daga bakin daga datti, ko wa abdilhu daran khairan min darihi. Allah ka canza mashi gida mafi alherin gidan da ya samu, gidan da ya bari Allah ka sa can da ya ji yafi nan inda ya bari. Dan duk wanda ya je lahira ya tadda rahamar Allah da wani abin da zai baka mamaki da dan aljanna, Allah ka sa muna cikin su. Idan ya je ya shiga kabarinsa, kamar yadda ya tabbata a hadisin annabi, idan an mishi tambayoyi na da ya kamata ya amsa, duk ya amsa, sai a ce to yanzu zaka shiga rahamar Allah. Sai a buɗa masa rahamar Allah kamar kiftawan ido. Idan ya ga irin falala da Allah ya masa da rahama da ya buɗa masa, sai ce Allah, Allah ka bani dama da Allah jin gaya ma iyalaina da matana da yara irin abin da kamun, in jin gaya masa koyin dawo. Allah sai ce ai ba a haka, in ka tafi ai in an taho nan ba a komawa. Shine Allah yake faɗi cikin wata aya, wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim, suna yin bishara ga waɗanda ba su taho ba, suna cewa lalle lalle Allah ya sa wani zai taho ya zo gawa can ana kuka, shi nan dariya dani yake ji, can kuna ta kuka, amma tausayin ku kuna tausaya mashi, shi tausayin ku ma yake ji, ku kuna can kuna kuka, shi ko gashi inda ya taho yafi inda ya bari alheri, yafi inda ya bari alheri. Suna bishara ga waɗanda ba su taho ba, suna cewa ai abokina wani Allah ya sa ya taho ya zo tadda wannan ni'ima. To haka ake. To wannan abin yake sababa shi addu'a. Kuma idan kana ma wasu ne zaka, idan ba ka yi kai ma ba za a maka ba, ko haka ba? Idan kana yi ma bayan Allah addu'a idan sun mutu, to kai ma an ka mutu za a maka. Idan kuma ba ka yi, to kaka sa ran za a maka. Kowa ka kan shi yake. Wa abdilhu daran khairan min dari, Allah ka canza mashi gida mafi alherin gidan da ya bari. Wa ahlan khairan min ahli, Allah ka canza mashi ahali mafi alherin da ahalin da ya bari. Wa zawjan khairan min zawjihi, ka canza mashi matar da tafi matarsa alheri. Ko babu mata aljanna ba sun fi matar shi alheri ba? Yana nan ya taho yana tunanin ya baro matar shi, yana tunanin matar shi da take son shi ya baro ta, yana zuwa can sai tadda wanda tafi ta alheri. Ita kuma a nan ta daga ta yi aure, shi kuma ya je tadda ahali mafi alherin ahali. Har cewa ake danna idan matar shi ta duniya tana kuntata masa, idan matan aljanna suka ji labari sai suka ce ayya Allah ka karɓo rayuwar shi ka dara shi nan ya huta da wannan bala'iyayyen matan nan. Suna addu'a, suna fata, suna ta ya ma kusa ya baro ki ya taho zuwa wajenmu. Su kaga wayannan matan ba su taba sanin duniya ba, babu wani wahala da suka taba sani, su kawai aljannan suka sani, cikinta aka halicce su, cikinta aka halicce su. To Allah ka canza mashi mata mafi alherin matan da ya bari. Allah ka sa mana cikin su. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi. Ya Allah, wannan mamacin da ya mutu, idan mutumin ƙwarai ne mai aikata alheri, Allah ka ƙara mashi alkhairi cikin alherin da ya aikata. Wa in kana musi'an, idan ko mai zunubi ne, mai saba maka ne, wanda mu ba mu sani ba kai ka sani, ba ta jawaz an sayyi'ati, ka kawar da kai kan wannan laifin da yayi. Wannan ba addu'a bace? Ka kawar da kai kan wannan laifin da yayi, tunda ai bawa bai rasa abin da yake tsakanin shi da Ubangiji wanda kai baka sani ba. Wannan abin da yake yin kana gaya ma Allah kai ka san wannan, idan yana kasance yana yi, Allah ka kawar da kai kan wannan laifin, ka yafe mashi. Wannan fa duk ƴan uwanka mu'mine ne suke maka addu'a kan gawarka. Akwai soyayya da kai wannan soyayya? Wanda zai maka wannan, akwai soyayya da ya kai wannan? Allahumma innahu qad nazala bika wa anta khairun manzulin bihi. Wannan bawa ya Allah ya taho wajenka a matsayin bako, kuma mun san ba wanda ya kai ka karamta bako, Allah ka karrama shi. Ko faqirun ila rahmatika, ya taho zuwa wajenka yana mai kwaɗayin rahamarka, yana mai buƙatar rahamarka. Wa anta ganiyun an azabi, kuma Allah kana da wadata, ka wadata daga yi mashi azaba. Dan baka yi mashi azaba ba, ba abin da zai rige ka Allah. Ba addu'a bace wannan? Dan baka mashi azaba ba, abin da zai riƙe ka. Wannan fa ana lallashin waye? Allah. Allahumma sabbit indal mas'ala, Allahumma sabbit indal mas'ala. Allah ka tabbatar da harshen sa lokacin da za a yi masa tambaya. Shi yasa Allah ya ce wa yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya wa yudillu Allahu az-zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah yana tabbatar da harsunan masu imani a cikin kabarinsu. A nan duniya za su kasance harsunansa akan takawa ne, haka a cikin kabari ma akan takawa ne. Har ma za a ga mutum idan ya mutu, mumuni idan ya mutu, shi sa lamarin mumuni daban mamaki, shi mutuwa shi mata daban ne. Yanzu da mumuni zai mutu da dab da magariba, dab da la'asar kenan, a ɗauke shi a je a kai shi makabarta, a je a binne shi. A lokacin da za a damai da ransa zai tashi ya ga rana ya kusa fadawa. Yana tashi sai ce, a ashe ba a yi sallar, wurin je in sallar la'asar, har a yi sallar, zai tashi a cikin kabarinsa kamar ya tashi daga bacci. Ya ce bari in je in sallar la'asar, sai mala'iku su ce kai ba duniya kake, lahira kake. Nan ba wajen sallar la'asar ba ne, nan wajen jawabi ne, ka ba mu amsar da za mu tambaye ka. Daga nan sai gane cewa lalle ya taho lahira ne nan. Mumuni kenan, mumuni kenan. To a daidai wannan lokaci to sai Allah ya tabbatar da harshensa. Duk abin da za a tambaye shi sai a ce man rabbuka, waye Ubangijinka? To kaga in baka san shi ba za ka amsa ba. Ba batun maganar cewa barin haddace ba ne. Eh, in naje can akwai sata ansa. Man rabbuka, waye Ubangijinka? To dama an kara kan bin Allah, amsa ita ce Ubangijinka shine Ubangijin Allah. Sai a ce ma dinuka, me addininka? In ka rayu kan musulunci, amsa ita ce musulunci. In baka raya kai ba za ka yi ba da amsa ba, domin bakinka har da yawa zai yi, ka firgice, ka zama sai a hankali. Sai a ce me za ka faɗa a tambaya ta uku, sai a ce me za ka faɗa kan wannan mutumin da aka turo muku? To idan mumuni ne sai ce Muhammad, yana tambayar mala'ikun kenan, sai ce musu Muhammad, sai ce eh Muhammad, me za ka faɗa a kan shi? Sai ce a manzanmu ne, an turo mana shi kuma mun imani da shi. To amma kaga idan ba mumuni ba ne ba, an ce waye mutumin nan da aka turo muku a cikin ku, Kila jiya wani ya kama shi sako, sai ce Sala da ya zo jiya, billahi zai jibga zaka ci. An bayyana kai, Allah ya samu dace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana da Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana zaune a gida wata rana sai ga wata Bayahudiya ta zo ta ce mana na Aisha, da Allah in akwai abin sadaka ki bani, Allah in miki addu'a Allah ya tsare ki daga azaban kabari. Ita kuma na Aisha tunda take bata taba jin labarin wai akwai azaban kabari ba, sai take mamaki azaban kabari kuma. Sai ta ɗauki wannan sadakan sai ta bata, sai da ta jira manzon Allah ya dawo, ta ce ya Rasulullah, wata tsohuwa ne ba Yahudiya ta zo nan ta ce ba ta sadaka wai Allah ya tsare ni daga azaban kabari, ana azaba a kabari ne? Sai annabi sai ya gyara zama, sai ce Aisha, wannan al'ummar tawa ana yi mata jarabawa a cikin kabarinta, ana yi mata jarabawa a cikin kabarinta. Sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba tashi cikin dare, tsakiyar dare, ya tashi ya buɗe ƙofa ya fita, ya nufi makabartan Baqi'a inda sahabbansa suke sama da 10,000, har yanzu makabartan Nana a Madina. Sama wannan makabartan da kake kallon ta Baqi'a, sahabban manzon Allah ne a kwance sama da 10,000 a kwance a wajen. Cikin dare manzon Allah ya fita. Nana Aisha ta ga manzon Allah ya fita, kawai sai hankalinta ya tashi. Ita kuma hankalinta inda ya kai, wai tunanin shi kila ko zai je ɗaya daga cikin ɗakin matansa ne ya je ce ya ci gaba da baccinsa. Tana tashi sai ta kira wata baiwanta ta ce da Allah bi bayan manzo Allah, ki ga ina zai je, kakki ce komai, kakki bari kuma ya ganki. Tana bin annabi kuma a baya kawai sai ta ga annabi ya buɗe ƙofa ya fita kawai. Kawai sai ta hango annabi so can wajen makabartar Baki a ya daga hannu yana addu'a. Nana Aisha ta biyo tana lekuwa ta ga annabi, tana dawowa ta ga annabi ya jiyo zai jiyo, sai ta koma a guje Nana Aisha. Sai ta koma ta shiga ɗaki sai ta lulluɓe. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shigo gida, sai ya dawo zai kwanta, sai ya ji Nana Aisha na nishi irin na masu gudu. Sai ce ke lafiya? Ya ce lafiya. Ya ce faɗa min gaskiya. Sai ce a ta ga na ga ka fita ne sai hankali na ya tashi sai kishi ya kama, na ɗauka ko ka je ɗaya daga cikin ɗakunan matanka ne. Su kuma mata su abu da ke dawo suke da. Sai annabi ya ce tabbi, ai lamarin ya wuce wannan. Azaba ne na ga za ta sauko cikin makabartar Baki a cikin kaburbura, sai na yi maza na tafi na je na yi addu'a Allah ya ɗauke azabar. Yasa sahabbai sun shana. Sahabbai sun yanzu waye za a sauko da azaba a ce a je a ɗauke ta waje. Ai dai ku ji a jika billahi lazi. Allah ya sa mu dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba dan kar ku kasa binne mamatan ku ba. Domin yana ganin mutane suna tantama game da in an ce akwai azaba a kabari, sai ga mutum yana ganin cewa ya ma hakan zai yiwu, yana tantama yana shakka. Annabi ce wallahi ba dan kar ku kasa binne mamatan ku ba, da sai na roƙan muku Allah ya jiyar da ku abin da yake faruwa a cikin kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba abin da baya jin abin da ke faruwa a cikin kabari sai halittu guda biyu, mutane da aljanu. Amma annabi ce dabbobi suna ji, dabbobi suna ji. Amma ya abin yake? A wancan lokaci mutane da yawa sun imani da haka, amma a wannan lokaci sai aka fara karyatawa, sai aka fara samun saɓani kan cewa babu azaba a kabari, babu wani jarabawa cikin kabari. Amma wajen ai ya ishe ka in ka kalle shi ka san cewa akwai jawabi a wajen. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. To sai ke cewa bayan wannan addu'a ka yi masa addu'a kana cewa waghfir lana, kana faɗi tunda mun ce wasabbitu indal mas'ala ko Mantaqahu, wajen furta zancensa, wala tabtalihi fi qabrihi bima la taqata lahu bihi. Allah kar ka jarabci wannan mamacin a cikin kabarinsa kan abin da ba zai iya ba. Aw wa alhiqi bi nabihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ka hada shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la tahrimna ajra. Allah kaka haramta mana ladan wannan mutumi, kaka haramta mana ladan yi masa addu'a. Wala taftinna ba'dahu. Allah kakka jarabce mu bayan mutuwarsa. Mutuwarsa kar ta zama jarabawa gare mu, kar ta zama fitina gare mu. Taqulu zalika bi isri kulli takbiratin, zaka faɗi wannan a kowace kabbara, in ji malam. Wa taqulu ba'da rabi'a, a kabbara na huɗu kuma sai kai wannan addu'an, ka ce Allahumma ghafir li hayyina. Shine dama na ci muku kabbara na huɗu addu'a ce ga sauran wa, ga sauran musulmai. Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina, Allah ka gafarta marayayin cikin mu da kuma wa matattun cikin mu, wa hadirna wa ga'ibna, da wanda suka halarci wajen nan da wanda ba su halatta ba, wa sagirana wa kabirana, da manyan mu da ƙananan mu, wa zakarina wa unsana, da matan mu da mazan mu, Allah ka yafe musu. Innaka ta'lam mutaqallabana, Allah ka san makomin mu, wa maswana, da masaukin mu. Waghfir lana, ya Allah ka yafe mana, wali walidina, da kuma iyayen mu, waliman sabaqana wa milan sabaqana al-imana, da wanda bil iman, da wanda suka riga mu imani cikin mu'minai, maghfiratan azman, Allah ka musu gafara, ka yafe musu. Walil muslimin, da sauran musulmi, wal muslimat, da musulmai mata, wal mu'minin, da mu'minai maza, wal mu'minat, da mu'minai mata, al ahya minhum wal amwat, rayayin cikin su da matattun cikin su. Allahumma man ahaytahu minna fa ahyihi alal iman. Allah duk wanda zaka raya shi a cikin mu, ka raya shi cikin imani. Wa man tawaffaytahu fa tawaffahu alal islam. Allah duk wanda zaka ɗauki ransa, ka ɗauki ransa akan musulunci. Nan kana ma mutane yan uwa addu'a ne. Sannan wa as'idna bi liqa'ika wa tayyibna limauti. Ya Allah ka ba mu rabu wajen haɗuwa da kai, ka sanya mutuwa ta zama daɗi gare mu ba fitina ba. Wa tayyibhu lana, ka sanya mutuwa ya zama abin sha'awa gare mu da jin daɗi ba fitina ba. Waj'al fihi rahatana, ka sanya mutuwan ta zama hutu gare mu ba wahala ba. Domin ka san akwai wanda in ya mutu ko dai an huta da shi ko ya huta, haka abin yake, ko an huta da shi ko yawa ko ya huta. To Allah ka sa mu cikin wanda mun huta ba an huta da mu ba. Wa masarratana, Allah ka sanya mutuwa ya zama farin ciki ne gare mu. Domin akwai wanda yana ta wahala a rayuwa, yana ta faman waye buga buga, idan Allah ya karɓi ransa to ya masa gata saboda imanin da yake da shi. Summa tusallim, sannan sai kai sallama. Wa in kanat as-salatu ala imra'atin qulta, idan ya zama mace ne ta mutu ba namiji ba, tunda wannan ya zama damiri ne na namiji, idan mace ne ta mutu me zaka faɗa? Allahumma innaka amat innaha amatuka, sai ka maidaita kamar yadda ya ka faɗa innahu abduka, nan sai ka ce innaha amatuka, lalle Allah wannan da ta mutu bai warkaci. Summa tatamada bi zikriha ala ta'ani, sai ka ci gaba da tafiya da damirai na mace. Duk wayancan da kai sai ka mai da shi damirin mace, wannan kuma sai wanda ya iya larabci sai ya dudduba, an gane. A gaira annaka la taqulu wa abdilha, sai dai idan ka zo wajen faɗin, tunda a can wajen namijin ka ce Allah ka canza mishi dawa da mata mafi alherin matan da ya baro ko, to ita kuma in ka zo ba za ka zo ka ce wa abdilha zawjan khairan min zawjiha ba, ba za ka ce Allah ya canza mata da miji mafi alherin mijinta ba, za ka faɗa haka ba, saboda li'annaha qad takuna zawjan fil jannati li zawjiha fid dunya, saboda macen da mijinta ya rasu in ba ta sake aure ba to tana zama mijin matar mijinta ne a aljanna, tana zama matarsa ne a aljanna. Da haka kaga ba za ka ce wa abdilha zawjan min khairan min zawjiha ba kenan. In dai kuma ta sake aure to shikenan wanda ta aura ɗin nan idan ta mutu tare da igiyan aurensa to shine za ta zai zama mijinta. Ko wata mata ta rubuto malam Daura tambaya, to malam mun ji labarin cewa idan mun mutu wai mijin da muke da shi shi zai zama mijin mu aljanna, to dan Allah malam ni kaman addu'a ba na son wannan mijin, ba so ko ba Allah shi aljanna, ba na son wannan mijin. Ka Allah ya sa mu dace, ba ta yi hankali. To.
To kaga tunanin ta kamar yadda ake rayuwa a duniya haka ba za ya ca. Ai ba da ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Allah ya samu dace. Sai ya ci gaba da cewa me? To abin da ya ci gaba da cewa sai yake cewa idan ka zo haka haka zaka faɗa. Fi duniya wa nisa'ul jannati maqsurat, mata yan aljanna zaka same su ga sunan ala azwajihinna la yabghina bihinna badala, suna takaituwa ne ga mazajen su, ba sa neman canjin wasu mazaje. Matan aljanna haka suke. Wa in adrakta janazatan wa lam ta'lam azakarun hiya am unsa, idan da Allah zai kaddara ka zo ka tadda wani sallar jana'iza baka sani ba mace ne ya mutu, mace ne ta mutu ko namiji ne ya rasu, baka sani ba, kuma gashi ka zo za a yi sallar da kai ko? Mala ya ce idan ka zo ga yadda za ka yi. Kulta sai ka ce Allahumma innaha nasamatuka, sai ka ce innaha nasmatuka, saboda nasma suka ce yana ɗaukar namiji ko mace. Sai ka ce Allahumma innaha nasamatuka, summa tatamada bi zikriha ala ta'anis, sai ka ci gaba da ambato ta fuskan a damirin mace, li'annan nasma tashmalu dhakara wal unsa, saboda in an ce nasma a larabci yana haɗewa tsakanin mace da namiji. Lokaci kamar ya tafi ko? To ba ku tsaye da ni ba din da zo na ta fama wannan. To ina ga ya kamata mu tsaya a nan. Ta sai mu tashi wa in kanat salatu ala tifli, idan ya zama yaro ne ya rasu ya za a yi, to shi kuma sai mu zo mu ji na yaro. Na akwai tambaya ne?
Tambaya ɗaya ne a Ya ake tsayuwa wajen yin sallan gawan?
Eh.
Akwai bambanci tsakanin yi wa mace sallah da kuma namiji, akwai wanda za ka tsaya a kai?
Akwai bambanci tsakanin idan mace ne, amma wannan bambanci yana wajen liman ne. Ku ba ruwanku, ku kawai yadda za ku jeru haka za ku jeru. Shi idan liman, idan namiji ne ya rasu zai tsaya setin kansa, idan mace ne ya rasu sai tsaya tsakiyanta, idan mace ne ta rasu sai tsaya tsakiyanta. Shi liman kenan, ku kuma ba ruwanku. An gane?
Sannan malam, wannan addu'a ana iya samun ta cikin Hisnul Muslim?
Eh, ƙwarai za ka iya samu, za ya samu cikin Hisnul Muslim insha Allah. Allah ta'ala mana tawfiki. To a nan za mu tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya fi da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.